Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna sake jaddada gaisuwa zuwa gare ku. Muna muku barka da wannan lokaci mai albarka. Gashi kuma Allah mai kowa mai komai ya sake dawo da mu wannan satin kuma a Gaskiya TV. Gaskiya TV, samar da inganci, inda muke zuwa muke kaddamar da shirin a Larabci a sawwaƙe a kowace rana irin haka. Allah saka muna da alkhairi baki ɗaya. Ku kuma masu bibiya kuma, Allah ƙara mana ƙwazo baki ɗaya. Allah sa saboda Allah muke yi. Bayan wannan, ya ku bayan Allah, yau za mu ci gaba da karatu. Mun kasance a wancan sati muna karatu a cikin alwahda ko alwahdatul khamisa, wato unit 5. Unit 5 muke, inda muke zantuttuka game da batun at-ta'am wa sharab. Muna batun at-ta'am wa sharab, abinci da abin sha. Tayyib, yau kuma mun karanci hira na farko a cikin wannan babi, mun riga mun karance shi ya gama. Yau kuma za mu zo mu ainihin karanto a hira na biyu, wanda za mu koma ga sabura mu rubuta. Masu littattafai suna bibiyan mu, sa'annan masu kallo kuma suna bibiyan mu. Za ku ga wannan page, wannan shafi, za ku gan shi akan wannan shasha, wannan screening ga baki ɗaya. In ya so ku rinka bibiyan mu. Allah ya sa mu dace. Ba da bata wani lokaci ba, mun koma zuwa ga sabura mu soma rubutu. Sa'an nan ina da guntun nasiha da nake so in kaddamar da mutane masu bibiyan mu. Don Allah ku rinka samun ainihin alkalami da exercise book kuna rubuta ababa, rubutu da haka, rubutu haka. In kana yawan yi, kana yawan yi, yana bari hannunka ya miƙe, hannunka ya saba, kuma ka iya rubuta abin da ake so, kuma rubutu ya yi kyawu. Amma in baka yin wannan, ko da ka iya rubutun ma sosai, kana yawan jimawa baka yi ba, so da yawa kana iya samu tangarɗa na zuwa, lamarin kyawun rubutun kama na lalacewa. Sai za Allah sa mu dace baki ɗaya. Za mu koma ga sabura. Bismillah. الحوار الثاني. الحوار الثاني. المضيفة: ماذا تطلبين من الطعام؟ ماذا تطلبين من الطعام؟ المسافرة. المسافرة: بعض السمك. بعض السمك والأرز من فضلك. طيب، المضيفة: وماذا تطلبين من الشراب؟ المسافرة: ماء من فضلك. المضيفة: وماذا تفضلين من الفاكهة؟ وماذا تفضلين من الفاكهة؟ المسافرة: التمر أو العنب. هل تشربين الشاي؟
المسافرة: لا، أفضل القهوة. لا أفضل القهوة. تمام. المضيفة: القهوة بالحليب. بالحليب. المضيفة: هل تريدين شيئا آخر؟ هل تريدين شيئا آخر؟ المسافرة: لا، لا، وشكرا، وشكرا. المضيفة: عفوا. ما شاء الله سبحانه وتعالى. ماذا تطلبين من الطعام؟ السمك والأرز من فضلك، من فضلك. بعض السمك، بعض السمك والأرز من فضلك، بعض السمك والأرز من فضلك. ماذا تطلبين من الشراب؟ من الشراب ماء من فضلك. ماذا تفضلين؟ تفضلين من الفاكهة؟ المسافرة: التمر أو العنب، أو العنب. هل تشربين الشاي؟ هل تشربين الشاي؟ لا، أفضل القهوة، أفضل القهوة. طيب، القهوة بالحليب، القهوة بالحليب، نعم، القهوة بالحليب، نعم. طيب، الحمد لله. Mun zo kuma, mun zo kan الحوار الثاني. الحوار الثاني ya faru ne tsakanin mace da ke cikin ainihin jirgin sama, tana cikin aeroplane, za ta yi tafiya ta je wani wuri. Abin nan, air hostess nan, masu tarbin baki, masu duban lamarin mutanen da ke zaune, passengers nan, ita ta zo tana mata tambayoyi abin da take buƙata ta ci da wanda za ta sha. Ai muna fahimta. Almudifa, ita wannan abin ga, ita wannan hostun kenan, ita masu aiki cikin jirgin sama. ماذا تطلبين من الطعام؟ Ta zo tana tambayan yar uwa ga waga mace, me kike buƙata na abinci? Me kike buƙata na abinci? Almusafira, mai tafiyan, ta ce بعض السمك والأرز من فضلك, ina neman wani abu na daga kifi da shinkafa, a kawo ɗan kifi kaɗan da shinkafa kaɗan. من فضلك, wato من فضلك wannan kamar yadda muka gabatar, polite ya sunan shi ne, kamar ka ce please, yi haƙuri, ina neman alfarmanki, ina neman kaza ko kaza. Ai muna fahimta. Tamam. بعض السمك والأرز من فضلك, don Allah kaza da kaza nake nema. Almudifa ta ce mata وماذا تطلبين من الشراب؟ وماذا تطلبين من الشراب؟ Me kike buƙata kuma na sha? Me zaki sha? Sai almusafira ta ce ماء من فضلك, don Allah ruwa kawai nake buƙata, ماء, ruwa. Almudifa: وماذا تفضلين من الفاكهة؟ Wani abu na daga cikin kayan marmari kika fi so, kika fi so, wanda kika fi so? Sai musafira ta ce Attamra awil inab, a kawo dabinai ko kuma inabi, a bata dabino ko inabi in ba samu dabinon ba. Tamam. Almudifa sai ta ce mata: hal tashrabina shayi? Shin zaki sha shayi? In kin samu tea kin sha a shayi. Almusafira ta ce: la, a'a, ufaddilu alqahwa, na fi buƙatar ko kuwa na fi son kofi, kofi nike so in sha. Tamam. Almudifa ta ce: alqahwata bil halib, wannan kofi ɗin nan mu ƙara miliki ciki, mu ƙara madara. Almusafira ta ce: na'am, bil halib, alqahwata bil halib, eh, da madara nake so. Almudifa ta ce: hal turidina shay'an akhar? Hal turidina shay'an akhar? Shin kina bukatan wani abu daban kuma bayan wayannan? Almusafira ta ce: la wa shukran, a'a, bana bukatan komai kuma, na gode. Almudifa ta ce: afwan. Tayyib. A jama'a, abin da muke so mu sani kuma a nan shine, kaga wannan hira ya gudana ne tsakanin mata. Tunda ya gudana ne tsakanin mata, a wancan wata sati da ta wuce ko wani sati da ya wuce, mun kasance muna muku zance game da fi'ili mudari'i. Fi'ili mudari'i ya zo ya shafi mace, ana mai da harafin ƙarshe kasira, sai a ƙara ya da nun, a ƙara ya da nun. Irin wannan abu ya gudana a cikin wannan tambayoyi ko a cikin wannan hira da ya gudana tsakaninsu, tsakanin mata guda biyu. Madha tatlubina? Madha tatlubina? Amma gabanin mu duba wannan, ina so za ku bibiye ni, ina karantawa kuna amsawa duk inda kuke, domin mu ƙara abin nan, mu iya karatunta tukuna mu zo mu yi wannan bayani. Al-mudifa, al-mudifa: ماذا تطلبين من الطعام؟ ماذا تطلبين من الطعام؟ المسافرة: بعض السمك والأرز من فضلك، بعض السمك والأرز من فضلك. المضيفة: وماذا تطلبين من الشراب؟ وماذا تطلبين من الشراب؟ المسافرة: ماء من فضلك، ماء من فضلك. المضيفة: وماذا تفضلين من الفاكهة؟ وماذا تفضلين من الفاكهة؟ المسافرة: التمر أو العنب، التمر أو العنب. المضيفة: هل تشربين الشاي؟ هل تشربين الشاي؟ المسافرة: لا، أفضل القهوة، أفضل القهوة. المضيفة: القهوة بالحليب، القهوة بالحليب. المسافرة: نعم، القهوة بالحليب، القهوة بالحليب. المضيفة: هل تريدين شيئا آخر؟ هل تريدين شيئا آخر؟ المسافرة: لا وشكرا. المضيفة: عفوا، عفوا. طيب، ga kalmomi kamar haka, ku lura da su. Tatlubina, tatlubina, tufaddilina, tufaddilina, tashrabina, tashrabina, turidina, turidina. Waɗannan kalmomin da mace ake. Sai za ka yi wannan tambayoyi. In za mu koma da shi a wurin abin nan, kalmomin na maza, tatlubina sai ya juya ya zama mai tatlubu. Madha tatlubu min at-ta'am? Haka za ka gaya ma namiji. Mace ka ce mata: madha tatlubina min at-ta'am? Sannan Namiji, tufaddilu, wa madha tufaddilu min alfakiha? Mace, wa madha tufaddilina min alfakiha? Wa madha tufaddilina min alfakiha? Namiji, tashrabu, tashrabu, hal tashrabu shayi? Hal tashrabu shayi? Shin ka sha shayi? In mace ce, sai ka kawo shi irin haka, ka ce hal tashrabina shayi? Hal tashrabina shayi? Sannan turidina, turidina, namiji ya juya ya zamo turidu. Hal turidu shay'an akhar? Kamar da muka karanta wani karatu can na lokacin da muke batun al'athath, kayan gida, kayan gyaran daki. Turidu, hal turidu shay'an akhar? Shin kana son wani abu na daban? In mace ce, shi ka ce mata hal turidina shay'an akhar? Sa'annan abin da a Larabci kuma mun koyi cewa idan mutum ya ce maka shukran, sai kai maka ce masa afwan. Abinda ya zo cikin karatun kenan. Allah sa mu dace baki ɗaya. To shi yasa kaga wannan kalmomin nan, kaga yadda suka juya, amma kamar yadda na gaya maka, sun juya ne irin wannan hanya saboda kasancewansu fi'ili ne mudari'i, saboda kasancewan kowanne ɗayansu fi'ili ne mudari'i, saboda kasancewan kowanne ya zama present continuous what? Tense. Mu gane, shi yasa ya juya ya zamo haka ɗin nan. To yanzu za mu koma kuma shi ma wannan karatun, mu je mu duba ainihin wasu kalmomi da yake ciki. A gurguje, muna da kalmar ma, muna da qahwa, muna da shayi, muna da halib, muna da sharab, muna da tamr, muna da inab, muna da ta'am, muna da yatlub, muna da yashrab. Wannan su ne kalmomin da muke so mu duba su, musan ma'anonin su, amma bayan mun dawo hutun takaitaccen lokaci. Ku bibiye mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
سأرجع حالا. سأرجع حالا.
السلام عليكم عليكم yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na Gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree mita 12600 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram. Gaskiya TV, muna samar da inganci.
مرحبا بعودتك. مرحبا بعودتك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Za mu ci gaba da ainihin karatunmu na al-mufradat. Al-mufradat wato su ne keywords ko vocabulary da muke build a cikin wannan karatun. Ya ce unzur wastami' waqra. A littafinmu ya ba mu wasu kalmomi, ya ce unzur wastami' waqra, ka kalle su, ka ainihin saurari, karanta su, sannan kai ma da ka karanta, kai ma ka faɗe su a bakinka. Masha Allah. Tayyib, alkalimatu al'ula huna, kalima ta farko anan ita ce ma, ma. Tayyib, muna da qahwa, qahwa. Sa'annan kalma ta uku shayi, shayi. Kalima ta huɗu halib, halib. Halib, halib, halib. Tamam. Kalima ta biyar sharab, sharab. Ta shida tamr, inab, inab.
Ta'am, yatlub, yashrab. Tamam. Jama'a, ku faɗe shi a bayana don an ce mu kalla mu kuma mu karanta. Ma, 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 ruwa. Qahwa, qahwa, coffee kenan, coffee kenan. Shayi, shayi, shayi kenan, wato tea. Muna fahimta? Halib, halib, madara, madara kenan, wato milk. Halib, madara kenan, milk. Sharab, sharab, abin da zaka kira shi drink ko wani abin sha, dukkan kowane irin abin sha ne sunan shi sharab, drink. Muna da tamar, tamar, dabino. Inab, inab, inabi. Sannan ta'am, ga kalmar ta'am, abinci kenan. Yatlub, yana neman wani abu. Yatlub, yana neman wani abu. Sa'annan yashrab, yana sha. Yashrab, yana sha. Yashrab, yana sha. Mu koma: ma, qahwa, shayi, halib, sharab, tamr, inab, ta'am. Yatlub, mace ce tatlub. Yashrab, mace ce tashrab, tana sha. Ai muna fahimta. Yanzu mun gane wannan kalmomi kenan. Wannan kana iya ce masa water, water, kamar da kowa sani ma. Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Ai muna fahimta. Tamam. Ma, ruwa kenan. Ga shayi, ga wannan shayi, tea kenan. Na'am. Halib, milk, madara. Muna fahimta? Sharab, drink, kowane irin drink ne, drink. Sharab, drink. Sharab, drink. Ga tamar, tamar shine date, date fruit. Mun gane ko? Date fruit. Ga inab, shi ma grapes, grape kenan. Ta'am, abinci, food. Yatlub, yana nema. Sannan yashrab, yana sha. To Allah sa mu dace. Za mu koma mu je mu duba tadribatin da ya zo dan kaɗan a kasan shi, mu da ku mu ba da jawabi. Abin da ya sa ni da ku muke ba da irin wannan jawabi ne saboda kuma akwai naku na ainihin assignment wanda za mu zo mu bayar. Allah ya sa mu gane. A tadribu isti'ab, tadribu isti'ab, wannan ya ce wai exercise ne na neman fahimta, wato abin da kake kira comprehension, isti'ab, wato a gano ko ka fahimci wannan, fahimtar wannan abu. Tadribu isti'ab, tadribu isti'ab, isti'ab wato fahimtar wannan abu, comprehension. Tayyib, ajib anil as'ilati bi ikhtisar, ba da jawabi. Ajib, ajib, ba da jawabin wa'annan tambayoyi, bi ikhtisar, a taƙaice. Na farko, ماذا طلبت المسافرة؟ ماذا طلبت المسافرة من الطعام؟ ماذا طلبت المسافرة من الطعام؟ Wai matafiyan nan, bauyan Allah nan mai tafiya, me ta nema daga cikin abinci? Da aka tambaye ta abinci, me ta nema a bata? Me ta nema a bata? Madha talabat almusafiratu min at-ta'am? Ita mai tafiyar me ta nema na abinci? To ka gani, da ka duba zaka gani, zaka samu as-samak wal aruz. Ta nemi a bata shinkafa da kifi. Muna fahimta? Ga shinkafa, ga kuma kifi. Wa madha talabat min ash-sharab? Madha talabat min ash-sharab? Me ta nema na sha? Me ta nema na sha? Abinda ta nema na sha shine ma. Ma aka kawai zaka rubuta ma, ruwa, ruwa. ماذا طلبت من الفاكهة؟ ماذا طلبت من الفاكهة؟ Me ta nema na abin nan, kayan marmari? Sai ka ce muna me za ka ce? Attamr au al'inab, attamr au al'inab, attamr au al'inab. Tamam. هل ستشرب الشاي؟ هل ستشرب الشاي؟ Shin Ta sha shayi? Ita mai tafiyan nan ta sha shayi? Ana tambayanka. La, abin da zaka faɗa kenan, ka ce la, la tashrabu shayi, ba ta shan me? Shayi. Madha satashrab? To me za ta sha? Me za ta sha? Sai ka ce satashrab alqahwa, ko kuwa alqahwa bas, alqahwa bil halib. Ta ce abin nan, ya sunan shi, kofi za ta sha da tare da milk. Aina dara hadha alhiwar? Aina dara hadha alhiwar? Aina dara hadha alhiwar? Ina wannan hira ya gudana? Wannan hiran da suke na ina ya gudana? Kai kuma kana so ka ce muna a cikin plane, a cikin plane ya gudana, me za ka ce? Fi ta'ira, fi at-ta'ira, fi at-ta'ira. Sabi'an, na bakwai. Madha tufaddilu ant? Kai yanzu, kai mai sauraro ko ke mai sauraro, yanzu abin da ake tambaya, madha tufaddilu ant, al'inaba aw tamr? Yanzu ana tambaya ka kai, in an kawo miki dabino da inabi, wanne zaki zaɓa? Wanne kika fi so? A wannan ya rage ma kowa nashi. Ai muna fahimta ko? Madha tufaddil, alqahwata am shayi? Me kuma zaka zaɓa tsakanin shayi da kuma kofi? Wanne kake so? Shi ka zaɓa sai ka faɗi. Muna fahimta ko? Tamam. Wannan shine tadribu isti'ab na wannan karatun da muka ɗauki, wannan karatun da muka ɗauki. Tamam. Abinda nake so kuma mu duba nan shine al-musafira. Al-musafira, musafir ya fito daga cikin wata kalma ta Larabci da ake kira as-safar. As-safar, to travel. As-safar, traveling kenan, wato tafiya, barin ƙasa zuwa ƙasa ko barin wani gari zuwa gari. Muna fahimta? Shi ake kira as-safar. To me yin wannan tafiya a Larabci ana cewa musafir, namiji, mace a kire ta musafira. Musafir namiji, mace kuma a ce mata musafira. Musafira, wadda za ta yi tafiya. Tamam. Wannan kuma ga kalman da muwa muka samu. Kai da yaro ko ke da yaro, an bar miki amana gida, ya tashi yana jin yunwa ko yana jin abin. Madha satakul? Madha satakul? Me za ka ci? Madha satakul? Me za ka ci? Sai ya ce miki sa'akulul aruz, na ci shinkafa. Na ci me? Shinkafa. Wa madha satashrab? Wa madha satashrab? Me za ka sha? Me za ka sha? Ce sa'ashrabu shayi, na sha shayi, ko sa'ashrabu ma, na sha me? Ruwa. Ai muna fahimta wannan. Haka za ku gina wannan sentences nan. Ya tayyib. Ka tambaye shi, kana iya tambayan dan uwa ko abokin karatu, a madha tufaddil, kuratal qadami aw kuratas salla? Madha tufaddil, kuratal qadami aw kuratas salla? Wani sport cikin lamarin sports wanne ka fi so? Football ka fi so ko basketball? Kuratal qadam shine wato football, kuratas salla shine abin nan, basketball. Saboda as-salla cikin Larabci, in an ce maka as-salla, wato ma'anar shi wato basket kenan, kwando. Muna fahimta? Sai sa ana cewa kuratal qadami aw kuratas salla, wanne ka fi faddalawa? Ma za tufaddil, kuratal qadami aw kuratas salla? In mace ce, ma za tufaddilin, kuratal qadami aw kuratas salla? Kana fahimta? Allah sa mu dace. Ma za tatlubu? Ma za tatlubu min baramij tilfaz? Me kake nema cikin programs da ake nunowa a television? Me kake buƙata cikin programs da ake nunowa a television? Wani zai ce maka ya baka sunan program, ya ce yana son program kaza ko kaza, imma al-akhbar ko Abin da ya kama da haka. Al-akhbar, ina son program din abin ga watsa abin nan labarai, ina son program watsa labarai. Allah ya sa mu dace. Bayan wannan akwai kuma kalma kamar haka, alqahwa, alhalib nan nake so yi magana kansa. Alhalib so da yawa processed milk kenan, milkin da muke sha, madara wanda ya je factory an abin nan, imma a yi shi ta hanyar ruwa ko ta hanyar gari, muna fahimta, wannan ana ce mai halib. Amma wanda ya zamo nono, in ya zamo nono baka ce mai halib, lokacin kana kiran shi ne laban, allaban, kana kiran shi ne laban. Muna fahimta? Yasa irin milk da ka sani ana musu sunannaki, suna nan cikin gwangwani da sauransu, an musu sunannaki yana nan, wannan ake kira halib. Kowa kuma da irin halib da yake so. Akwai wani ya zabi halib kaza ko halib kaza ko halib kaza. A muna fahimta? Tayyib, Allah sa mu dace. Jama'a, za mu ci gaba da karatu, za mu ci gaba da karatu. Muna da alhiwaru thalith, amma alhiwaru thalith za mu ɗago shi ne sama-sama domin a sabon lokacin mu zo sabon sati za mu kawo wannan rubutu shi ma mu zo mu rubuta domin ku gane. Akwai bira tsakanin azzauji da azzauja. Azzauj, azzauj miji, miji, azzauja mata. Azzauj miji, azzauja mata. Tamam. Ya ce mata assalamu alaikum. Miji na yi ma matarsa sallama, wa alaikumussalam wa rahmatullah. Ita kuma ta ansa. Yanzu yana da wuya ka samu miji ya tashi yana gaida matarsa, yana ganin shi ne bossin gida, shi ne babban gida, shi ne shugaban gida, shi ya fi ƙarfi ma ya yi ma matarsa sallama ko ya gaishe ta ko ya ma tsawata mata, ke baki san ki gaishe ni ba, ke baki kaza ba, ke baki kaza ba. To wannan ba hali na musulmi ba ne. Allah sa mu gyara. Shi yasa assalamu alaikum, ka mata sallama, ita ma ta ansa wa alaikumussalam. Sai miji na ce ma matarsa ana jawa'an. Masha Allah, kaga abin da ke da ban mamaki, lokacin da mutum ke jin yunwa, namiji ya zo yana ɗaure huska ne kaman sa ta ga wuka, ko ba ka nan ba? Ya she ɗaure huska sosai, yana hushi, ina abinci na? Ya tun ɗazu baki abinci kin gama ba, ya kaza, yana jin yunwa. Amma wannan duk da yunwan ya san ya gaida matarsa tukunna. Assalamu alaikum, ta ansa wa alaikumussalam. Sai yana bata labari, ana jawa'an, ina jin yunwa, ana jawa'an, ina jin yunwa. Tayyib, azzauja, she matarsa ta ce alghada'u ala alma'ida, alghada ala alma'ida, alghada'u ala alma'ida. Abincin rananka yana kan teburin nan na set na ajiye, yana kan teburin nan, yana wurin. Tayyib, azzauj ya ce ma hadha, ma hadha? Samakun wa lahmun wa dajajun wa aruz wa salata wa fakiha, hadha kathirun jiddan. Ya ce a'a, wani irin abu kenan? Ga kifi, ga nama, ga kaza, ga shinkafa, ga saladi an hada, ga kuma kayan marmari. Hadha kathirun jiddan, wanda yayi yawa ƙwarai, yayi yawa. Azzauja, azzauja, she matar ta ce masa la, la na'kul, la na'kul, ijlis. Ya ce a'a, bai yi yawa ba, zauna mu ci, zauna, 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 ijlis, zauna mu ci. Tamam. Azzauj ya ce limadha? Ana jawa'an. Azzauj ya ce ladaina duyuf. Astaghfirullah. Ya ba ta ce la na'kul ba, ta ce la ta'kul, la ta'kul. Tana gaya masa kada ka ci, kada ka ci abincin, zauna tukuna, kada ka ci. Sai mijin ya ce me yasa ba zan ci ba? Ana jawa'an, alhalin ina jin yunwa, me yasa ba zan ci ba? Sai ta ce masa ladaina duyuf, ladaina duyuf, muna da baki, muna da baki a wannan gida, mun samu, muna da baki. Muna fahimta? Azzauj, sai mijin ya ce ladaina duyuf, man? Muna da baki, wa su waye wayannan bakin da muke da su? Azzauja sai ta ce masa walidi wa walidati wa akhi, da uwata da ubana da ɗan uwana su suka zo. Ga uwa, ga uba, ga ɗan uwa, su suka zo. Azzauj, mijin kuma sai ya ce aina duyuf, aina duyuf, ina suke, Su baƙin namu ina suke? Azzauja ta ce fi ghurfatil julus, fi ghurfatil julus, suna living room, suna sitting room. Ai muna fahimta. To inda suka kai da hirar nasu kenan. Su kuma akwai kalmomi da za mu zo mu karanci, amma ba wannan lokaci ba, sai in Allah ya yarda sabon sati. Idan mun zo karatun sabon sati, za mu zo mu yi wannan zantuttuka duka baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Kada ku manta, mun ce muku in ana nunawa kan masu kallo kan Facebook ko masu kallon mu ta gida kan television ɗinku, wani lokaci muna samun matsala da video nan akan Facebook. Yasa zai iya zama mu yi wani abin da kake bukatan ka koma ka saurari. In ka koma kan Facebook ba za ka saurari ba, za ka ji ba. Don wannan program idan an kawo shi ranar Asabar, ana maimaitawa ranar Lahadi. To in baka samu wannan duka ba, in ka je Facebook ba za ka samu ba. Kana zuwa ne kan YouTube, ka je kan YouTube, ka je ka yi subscribing din Gaskiya TV akan YouTube. Irin wanga ya sunan shi programs mu ga zai zo maka, ka kalli abin da kake so kuma ka sake jin abin da kake so ka ji. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Ina jin nan muka kawo ƙarshen karatun wannan sati namu kuma a madadin abin da cameraman na su Alhaji Ridwan da su Alhaji Isaac da ainihin producer mu baki ɗaya Alhaji Mai Rago da sauran mutanen jama'an mu na Gaskiya TV baki ɗaya, muke muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai kuma sabon sati insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. I just wanna spread love and peace.
Gaskiya TV, samar da inganci.